Sai muka dace sun ma'ina da kauma qalu bi ajma'a, sai duk mutanen suka ce ya faratu Usman, ma'ana suna neman a wato jinin sayyidina Usman. Qala, sai ce wa ainal Hanafiya imamuna bi rubuwatin ma hulliwa, ina wato Hanafiya yake? Imamuna jagoran mu yana rubuwa wani guri wanda yake mai tudu, ma hulliwa wanda tuta take hannunsa. Qala, sai ce fanadahu Aliyun, sai na Ali ya kira shi. Qala, yake tafa aqbal alaina yuridu wajhahu, sai ya fuskanto zuwa gare mu yana bujiro da fuskarsa. Fa qala, ya ce ya amiral mu'minina, ya sarkin mu'minai, ya kuluna, abin da suke cewa shine ya saratu Usman, ma'ana suna neman jinin Sayyidina Usman, abin da ya kasu kenan wannan yaki. Shikenan a famar da ala ya dai ya mika hannunsa, wa qala, sai da sai ya ce Allahumma akibba qatalatu Usman, Allah ka kifar da wanda suka kashe sayyidina Usmanu wato al-yawma, a yau ɗin nan, bi wujuhim, a fuskokinsu, ma'ana Allah ya kashe su kenan. Summa inna Zubair qala, sai Zubair yake faɗa a lil asawira, ga wanda suke jago, qala lil asawira kanu a kosu wato mahaya da suke tare da shi. Qala, sai ce urmuhum bi rashqin, jefe su da wato wannan kibaulin naka. Waƙa annahu arada an shabbal qital, ya so a lokacin yaki ya tashi. Falamma nazara ashabu ila lintishab, yayin da abokansa suka yi duba zuwa yadda ake harbin nan, lam yantazuru, su ma ba su jira ba, wa hamalu, su suka ɗauki kai hari, fa hazamahu Allah, sai Allah ya rusa su. To a cikin wannan ruwaya sai aka ce wara ma Marwan ibn al-Hakam Dalhata bin Ubaidillah, dama shine mahallin shahid da yake nema. Sai ce Marwan dan Hakam ya jefi Dalha dan Ubaidillah bisamin da kibiya, fashakka saka, sai zama ya wato ya yanke kafarsa, bidan fasi a gefen dokinsa. Faqa baba bihil faras, sai wannan dokin ya zama ya danke kafar a shi wannan kafar tasa, hatta la ikahu, har sai da ya riƙe riske shi Marwanin, faza bahahu, sai Marwanin yanka shi. To shikenan, faltafata Marwanu, sai Marwanu ya waiwaya ila Abban bin Usman, zuwa Abban dan Usmanu, wa huwa ma'ahu, yana tare da shi. Faqala, sai ce qad kafaituka ahada qatalata abika, na isan maka ɗaya daga wanda ya kashe babanka. Kaga dama ai dan tamur yana cewa da Daha da Zubair su ne suka rasa kashe Sayyidina Usmanu. To a irin ga yanda suka samu kare tasa, eh, ba gaskiya ba ne, kuma za mu bibi isnadin yanzu. Wa fi riwayat Ibn Shabba, a cikin riwayat Ibn Shabba kuwa, qala, sai ce hadathana Zuhair bin Harb, qala hadathana Wahab bin Jarir, qala hadathana Juwairiya, qala hadathana Yahya bin Sa'id al-Ansari, qala hadathani ammi aw ammu li, qala, sai ce bainama ana inda Aisha, ina gurin na Aisha, Allah ya kare da gare ta, wa Usman radiyallahu anhu hasur, a lokacin sai Usmanu shi kuma an tsare shi, an hana shi fitowa. Wannasu yajhazuna al-hajj, a lokacin mutane suna ta ƙoƙarin shirye-shiryen tafiya aikin haji, eh, kamar yanzu kenan ko. To Allah ya kai mu albarkacin manzo Allah. Iz ja'a Marwan, sai ga Marwanu ya zo, faqala, sai ce ya Ummul mu'minina, ya uwar mu'minai, inna amiral mu'minina ya qara'u alayki salam wa rahmatullahi. Ya hakika sarkin mu'minina ina gaishe ki, wato yana wato jin gaisuwa gare ki da rahama Allah. Waya ko yana cewa ruddi annin nasa, ki mayar da mutane gabari na, fa inni fa'ilun wa fa'ilun, zan yi kaza, zan yi kaza, ma'ana abubuwan da da an yi alƙawari zai yi shi bai yi ba, to yanzu zai yi. Falam tujibu, na Aisha ba saurare shi ba. Fansarau, sai ya juya, wawa ya tamassalu baitin Rabi Ibn Ziyad al-Absi, yana yin tamassuli da wani baiti na Rabi'u dan Ziyad al-Absi, wa harraka qaisun alal bi wa harqa qaisun alal biladi hatta idza sta'alat azama. Wato wannan wani baiti ne yake istishhadi da shi. To faqalat, sai na Aisha take cewa ruddu alayya mutamassilu, ku turo ku damun da wancan mai rera waƙar nan. Faradadnahu, sai muka da shi. Faqalat, take cewa wa fi yadiha gararatun lahatu alijuha, a hannunta akwai wani buhu na algarara. Sai take cewa wai wallahi lawajidtu, wai wallahi na yi burin anna sahibaka alladhi ji'ta min indihi, shi wannan abokin naka da ka tolo gurin sa, wato sai na Usman kenan ko, a ce fi gararati yana cikin wannan algarara tawa hazihi, fa aukaitu alaiha, na kulle bakinta, fa da kaita barin wurga cikin kogi. Sun makala, sai shi wannan ammin nasa ya faɗa, shi mai ruwaya ya ce bainama na hanu mutawafiquna, muna cikin haka, izra ma Marwan bin Hakam bisamin, sai Marwan na Hakam ya jifa da wata kibiya ya jefuwa Dalhata bin Ubaidillah. Shikenan fa shakka sako, sai ya yanke kafarsa bi janabi farasihi, wato a gefen dokinsa. Saboda haka faƙa masa bihil farsu muwalliya, sai wannan doki ya zama ya riƙe, wato abin ya riƙe shi, ina shi lokacin dokin yana mai ba da baya. Walta fata, sai ya juya ila Abban bin Usman, zuwa dan Sayyidina Usman, wato Abban, wa ila janbihi, yana gefensa. Fa qala, sai ce kad ka faituka ahada qatalata abika, na isan maka ɗaya daga wanda ya kashe mahaifinka. So qultu hadhihi riwayatu batilatun sanadan wa matana. Wannan riwaya ƙarya ce, an gane ko, a isnadinta da kuma mataninta. Wa munkaratu, sannan kuma munkara ce. Yawwa, waqallahu almuslimina sharraha, Allah ya kiyaye musulmai ga wannan sharrinta. Wa budlanuha yakunu li umuri, yadda aka tabaci ga dalilai, an gane. Al-awwal, dalilin farko, ruwayatul Hakim wa Ibn Shabba, da ruwayar Hakim da Ibn Shabba ɗin nan, fiha ammu Yahya ibn Sa'id, a cikin ta akwai ammun Yahya dan Sa'id, wa huwa majhulul ayn wal hali, ba san waye shi ba, ba san halinsa ba. Dama hali ai sai an san waye sannan za san hali ko? To shi ba san waye ba ma, ina magana hali, an gane. Wa huwa rawi al-ala li qissa, kuma shine rawi na farko na qissas. Saboda haka fata kunu batila, saboda haka wannan ruwaya batila ce. Sun mafi ruwayatul Hakim, sana cikin ruwaya Hakim akwai Yahya ibn Ayyash al-Qattan. Wannan Yahya ibn Ayyash al-Qattan wa huwa majhulul hali, shi kuma majhulul hali ne. Wa qad zakara Hadith fi tarihi, Hadith ya kawo cikin tarihinsa, wa lam yadhkur fi jarhan wala ta'dilan, bai ambaci jarhi ba, bai ambaci ta'dili akan sa ba. Wa haka zahabi fi tarihi Islam, haka nan Zahabi ya kawo a cikin tarihin Islam, shi ma bai kawo jarhi, bai kawo ta'dili ba. Saboda kaga majhulul hali. To sun mafi ruwayatul Hakim, sana cikin ruwayar Hakim har ila yau akwai Galibin Halbas wa huwa da'ifun, shi ma nan mai rauni ne. Qala Ibn Abi Hatim fil jarh wa ta'dil, Ibn Abi Hatim ya faɗa yake cewa Galibu bin Halbas bin Muhammad al-Kalbi rawa an Mahdi bin Maimun, ya rawaito daga Mahdi dan Maimun, wa an abi, daga babansa, kataba anhu abi fi rihlat saniya, ya ce babana ya yi rubutu a gurinsa, ya rawaita a gurinsa a cikin tafiya ta biyu. Rawahu abu da abi, babana ya ruwaya da gurinsa, wa Abu Zur'a, da Abu Zur'a ar-Razi. Qala akhbara, wato akhbarana Abdurrahman qala su'ila abi anhu, an tambayi babana game da shi wannan mutumin mai suna Galib bin Halbas, faqala, sai ce shaykhun, shehi ne. Ko kazan su malaman hadisi sun ce shehi kawai ba su hada da komai ba, ma'ana da ifi ake nufi, an gane. Amma kai yanzu an ce ma shehi, ko yanzu malami an ce ma shehi, ai kaga kai an yabe ka ko. To wal murad bi qawlihi ma shaykhun, a nan abin da suke nufi cewa shehun ɗin nan, an gane, huwa da'ifun, mai rauni ake nufi, ma lam yudaf ila lafzi shaykhi shay'un akhar, mutukan ba ƙara wani abin daban ba a cikin lafazin Shehu. Wa zai aratu wannan al'adarsa kenan fi tadhifir rijal, a cikin raunan mazaji, kamar sai ma kala irin abin da ya faɗa fi wato Jami'i bin Thawb ar-Rahabi ash-Shami, wani marwaci ne, wa Zuhair bin Ishaq as-Saluli, wa Abdullah bin Subay, wa Abdul Hamid bin Ziyad, wa Abayata bin Rabi'i al-Asdi ash-Shi'i, wa Muhammad bin Ziyad al-Asbahani, wa Muhammad ibn al-Qasim al-Asdi al-Kufi, wa Muawiya bin Abdullah al-Laysi al-Madini, wa Abi Layla wa gairihim. Duk wayannan, an gane ko, dukkan su an ce musu shaykhun. Wa kullu haula'i maqduhun fi adalati, dukkan su abin suka ne a cikin adalarsu, kuma ma an ce musu Shehu, an gane. Kaga dukkan su ma'anar su raunana ne. To haka shi ma wancan mutum mai rauni ne. Wa min ma yud'imu qawli hadha, abin da yake ƙarfafa wannan magana, huwa anna al-hakima, shine cewa shi Hakim ma tasahuli fi tashihi, tare da cewa mutum ne mai tasahuli, mai sauƙi sauƙawa cikin ingantawa, lam yusahhih tilka riwaya, bai inganta wannan riwaya ba, walakin nahu, sai da cewa shi aurada fi kitabihi, ya kawo ta littafin sa ne li yukammila riwayat Ibn Shaba, dan kawai wato cika riwayar ta Ibn Shabba. Wa fiha tafarrudu riwayat wato Juwairiya an Yahya, akwai tafarrudin riwayar Juwairiya daga Yahya, ma anni lam ajid ahadan yazkuruhu dhimna talamiz Yahya, ban samu wanda ya ambace shi a cikin ɗaliban Yahya ba, an gane, ma kasatin tare da yawansu. Farubbama mana'atin nakaratun nasa min tahdisi biha, ta yi wannan nakara ta hana mutane zanta da wannan bayani. Wallahu alamu, Allah ne masani. To wannan illa ta farko kenan, an gane. To abu na biyu kuma, wa amma nakaratul qissati, an gane, Amma cewa wannan kissa wato munkara ce, an fahimta, a baki ce, fala takhfa ala muslimin salim al aqida, ba za ta koyi ba wasa dukkan musulmin da yake zamanto aqidar sa ko bata ciya ce tija sahaba, wato gamar sahabban manzon Allah. Me yasa? Fa fiha da'anu shadid bi Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha, akwai suka mai tsanani ga uwar mu'minin Aisha, Allah ya kare da gare ta. Wa tuhumatuha bit ta'amur li qatl Usman. Sana cikin wannan ruwaya akwai tuhumar da Aisha cewa ta yi game kai, ta hada kai a ji aka Sayyidina Usman. Wa hiya firyatur rafidiyya, wannan ƙarya ce ta rafidawa. Arada hadha almuntasib, wanda nan tamore ya nufi an yujaddida fi baladina haza, isabun ta wannan garin namu. An gane ko? Yawwa, to ba ma haka ba, ai ba ma zancen ta'amuri ba, ai a cikin ma kissar an nuna ta nuna cewa ita da ita cewa da ta kashe shi. Ta ce ga shi ga buhu a hannunta da a ci ne a ciki da ta rufe ta wurga cikin ruwa. Allah ya kiyaye. Wannan duk ƙarya ce. Wa qad zakara zalika sarahatan, shi wannan dan tamori ya faɗi wannan magana a fili a muqaddimarsa, juz'i na 2, shafi na 254, yana cewa hazal wuqu alladhi tahaddasun anhu, wannan da aka ce wai ana yin maganganu akan sahabbai, wannan maganganun da ake cewa mun gaya wa sahabbai, kaji ba yana ba da amsa. Awwalu man ta wato man nadaka bihi hiya Ummul mu'minin Aisha. Wai wanda ya fara wannan in ma gaya wa sahabbai magana ne, wanda ya fara na Aisha ce. Wa bi lafzin ashba'a min lafzi Ammar, wai ma da lafazin da ya fi ma na Ammar muni bi kasirin da yawa, domin a gurin mu na Ammar ma bai inganta ba, balantana kuma wannan da kake ba hina ja'alat taqulu, wayan da take cewa wai Nana Aisha tana cewa wai uqtuluna asalan bakar kafara, ku kashe Nasal. Nasal mun faɗa a can bai ko ma nasa ahmaq, wawa kenan ko waye shiga Nasal nan? Sayyidina Usman. Allah ya kiyaye mu. To bayan ya faɗi wannan magana sai ce unzurhu, ka duba shi a cikin tarihin Dabari, juz'i na 3, shafi na 21, da kuma cikin Kamil, juz'i na 3, shafi na 100, a cikin a faɗin Ibn Ummi Kallabin ga abin da yake faɗa gare ta, yake cewa fa minkil bada'u wa minkil giyar wa minkil riya wa minkil madar wa anti amarti bi qatl imami wa qulti lana na asalan karkafar. Eh, wato gurinki daga gurinki aka albada'u farawa take, wa minkil giyar canji ma daga gurinki yake, wa minkil riyahi iska ma daga gurinki take, wa minkil madar ruwan sama ma daga gurinki yake. Wa anti amarti bi qatl imami, ke kika ce a kashe Sayyidina Usman, wa qulti lana, kika ce da mu na asalan ahmaqu ne kar kafara ya kafarta. Kaji sabon manzon Allah da ummahatul mu'minin, wai su zai wannan abin da su kuma iliyatu ashabi rasulullahi kamar Sayyidina Usman wanda Allah yake jin kunyarsa, amma za a ce shi yake wannan abin a kansa. Qultu raja'atu tarikh ad-Dabari, ba an ce a duba tarihin Dabari ba, to mun koma dama illa shine a ce babu gurin mu kuma dama abin da muka so kada ma ya faɗa ce a je a duba guri kaza, mun za mu je mu nemi gurin, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, tun da dai ba zai kirkiro zance ba ya ce shine duk wanda ya kirkira mun faɗe shi kirkira ce, kuma har yau ba a ba da amsarsa ba. Ko ai can mun faɗi ya sunan littafin ma da aka kirkiro Kashkul na wane ne ma Suleiman al-Baghdadi, wallahi ƙarya ne, babu shi kwata kwata, babu shi a duniya. Ka kuma tun da aka faɗa tun yana bayyana ma ya kuma ji aka maimaita, yaransa duk sun ji, amma ba wanda ya fito da shi saboda ƙarya ce. Babu mutum ya ƙirƙiro abin da babu shi ce gashi. Ya ɗauka irin wannan masu ihun nan kawai da kusa da shi wanda wato ba la yugadiruna sagiratan ko ba zancen wata sagira ko kabira tare da su. Eh, to ba wannan ba ne magana ake yi ta abin da za a dora al'umman manzala kai, kuma za a yi tambaya akai. Ai annabi ya faɗa cikin hadisi ko duk wanda aka zaki sahabbai na yana nan yana da yadda zai yi bai yi ba, an gane, ya ɓoye abin da aka saukar, to ya sani ya ɓoye, za a tumi shi a kiyama da ɓoye abin da Allah ya saukar manzon Allah. Saboda wannan ƙarya ce, irin wannan ƙarya da an yi su, an ɗauko magana nan bayan nan ma ai mun kawo wata ƙarya da ya can baya in ba manta ba, littafin da yake cewa na Kamil na Mubarridu, Alkamil na Mubarridu, wai a ciki an fassara hadisin wato wane zai fito da guri kaza, an ce sai na Mu'awiya ne. To kaga ƙarya ce. Littafin wani littafi ne fa na adab, ba na hadisi ba ne ba, ba na fiqh ba ne, ba na komai ba. Amma kuma littafin mun bi shi warka warka har can ƙarshen sa babu, juz'i 4 ne wallahi babu a ciki, ƙarya ce. Saboda duk irin wayannan ƙarerayen mutum ya zo ya yi su kawai ya fyaɗa su, Saboda mutum ilimi akwai shi a duk inda yake. Yau in kai shi ba buya zai ba. In ka faɗe shi to za a bincika a gani. Saboda wannan shine, saboda Allah ka kiyaye mu. Saboda mun koma cikin tarihin Dabari, mun ga wannan isnadin kissa ga abin da yake akwai. Wafiya a cikin isnadin akwai Nasru bin Muzahim al-Kufi. Wa qad marra annahu rafidiyun matrukun wa kazzab. To kaga wannan mutum akwai makaryaci a ciki, sannan rafidi, sannan matruki. Shi matruki dama ana sansana ƙarya tare da shi. Kazzabi ko dama magana ta ƙare. Malamai sun ce ko ya aka sabanta mutum da kazibu a cikin maganarsa, to shikenan ya tashi daga aiki. Ba za a karɓa hadisinsa ba ko na sisin kobo. Ko ya tuba yanzu, to tubansa yana nan zai masa amfani a wajen Allah, amma wajen malaman hadisi a karɓa? A'a, a karɓa Allah, an yi sallama da kai. A samu wani. An gane? To, wa fil isnad aidan. A wannan isnadi har ila yau akwai Saif bin Umar. Waye wannan? Wa huwa aidan matrukun wa zindiqun wa wadda'un. To Allah ka ji ba. Isnadi waye na mutanen a ciki. Sana ana gaya wa sahabban manzon Allah da gidan Annabi Muhammadu na Aisha, Allah ya kare da gare ta. Ana kaga mata abin da bata ce ba. Wala azunnu anna zalika yakhfa al muntasib. Ma ba na jin wannan zai ɓoye ga wajen dan tamori. Walakinahu akhfaha, sai dai ya ɓoye wannan magana ne, me yasa? Li hajatin fi nafsihi yuridu qada'aha. Saboda ko wani abu a cikin ransa da yake son zai biya bukatarsa. Fa na hannu, to mu yanzu ga mun burizuha qabla yawmal qiyamati. Muna bayyana wato abin da ke cikin isnadin kafin a zo kiyama. Walhamdulillah, muna yi Allah godiya. Wal nastami ila ma saha, to sai mu yanzu kuma sai mu saurara, tunda wannan mun ce bai inganta ba, kan mu zaman tona kidai haddamai, mu zaman tona kidai banna'ai. An gane ko? To yanzu bari mu dawo wanne ne ya inganta da faɗin na Aisha, Allah ya jira. To wal nastami ila ma saha min qawli Aisha radiyallahu anha fi hadha al-amr. Rawa Ibn Sa'd, Ibn Sa'd ya rawaito fi Tabaqat al-Kubra bi isnadin sahihin, da isnadin ingantacce. Wa Ibn Asakir, Ibn Asakir ma ya rawaito a cikin tarihin Dimashqa, wa Khalifa bin Khayyat a cikin tarihinsa. Wa lafz ibn Sa'd qala akhbarana Abu Muawiyah ad-Darir qala akhbarana al-Amash an Haisama an Masruqin an Aisha qalat, na Aisha take cewa hina wato hina qutila Usman, yayin da aka Sayyidina Usman shahada, me na Aisha take cewa? Sai ce taraktumuhu kasawbid naqi, kun ƙyale Sayyidina Usman kamar tufafi wanda yake annaqi tsatsarka, min danasi gabarin Dauda, summa qarrabtumuhu tasbahunahu, sannan kuma matso da shi za ku yanka shi, kama yuzbahu al-kabshu, irin yadda ake yanka rago. Halla kana haza qabla haza, me yasa ba a yi wani abu kafin yanzu? Fa qala laha Masruqun, sai Masruq ya ce haza amaluki, wannan shine aikin ki. Anti katabti ila an-nas ta'murinahum bil khuruj ilayhi, ke kika rubuta mutane, kina musu umarni su fito na fito zuwa ga Sayyidina Usman. Qala, sai mai ruwa ya ce fa qalat Aisha shu la wallazi amana bihil mu'minuna. Na ce wallahi ba haka ba ne ba, na rantse da wanda mu'mini suka yi imani da shi, wa kafara bil kafiruna, kafirai suka kafirce da shi, ma katabtum ilaihim bi sauda fi bayda, ban rubuta musu da baka a cikin fara ba, ma'ana ban rubuta tawada a cikin takarda ba. An gane ko? Hatta jalasta majalisi hala, haka hatta jalastu majalisi hala, har na zo na zaman nan na yanzu ban rubuta komai ba. Kala sai ce wal Amashu da malam Amashu fa kanu yarawna annahu kutiba ala lisaniha, suna ganin wannan rubuta aka yi a harshen ta aka aika, irin dai abin da ya faru da Sayyidina Hussein, Allah ya kare da gare shi, da mutanen da aka dinga rubuta zuwa gare su cewa ku fito na fito ku yi kaza, mutane na kaza, duk wannan ƙarere aka dinga rubutawa har aka zo aka yi abin da aka yi. Wa awrada Ibn Kasir fi Bidaya wan Nihaya, Ibn Kasir ya kawo a cikin Bidaya wan Nihaya, sun maƙala sai ce wa hadha isnadun sayyun ilaiha, wannan sai isnadi ne ingantacce zuwa gare ta. Wato wannan abin da muka yanzu ga Ibn Kasir ya yi shaida akan cewa hadisi ya inganta. Falanari ba mu sani ba, anuka zibu Aisha ta Siddiqata binta Siddiqi, yanzu mu a nan wajen mu kare tunanin Aisha mai gaskiya, yan mai gaskiya, wa nusaddiqu hadha almuntasiba, mu gaskata wannan dan tamora, wa ikhwanihi rafida, da yan uwansa rafidawa, amnu akisul kalam, ko kuma mu juya zancen. A dole sai da mu juya, ma'ana shi mu kareta shi, ita mu gaskata, dama kuma mun gaskata, mu gaskata mai gaskiya ce ita. Fala shakka, ba makawa, annana nusaddiqu Aisha, za mu gaskata na Aisha allati anzalallahu bara'ata habbina sama, wanda Allah ya saukar da wato kuɓuta daga sama, wallati su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ana habbi haƙi ilaihi, wanda aka tambaye manzo Allah sallama daga wa'i so a cikin halitta baki ɗaya, minan nisa, yana ga mata, fa zakara, sai ambace ta.
Summa hunaka nakaratun ukhra, sana ko su nakarorin daban a cikin kisas. Ana ji ko? Khususan riwayat al-Hakim, musamman ita riwayar nan ta Hakim. Fa inna tukhalifu mashtahara fi qisas al-Jamal, domin ta saba da abin da ya shahara a cikin kisar Jamal. Minha, daga cikinta, annaha tazkuru anna al-ma'araka qad bada'at fi nahari. Sun ce wai wannan ma'araka da ya faru na Jamal da rana aka fara. Wa hadha ghairu sahih, wannan kuma inganta ba. Bal mashhur annaha bada'at bil layl. Abin da ya shahara shine an fara wannan abin ne da dare. Summa fil asr aidan, sana cikin wannan dai a ila yau, annal ladzi wada bil qital huwa Zubair, wanda ya fara yaƙin shine Sayyidina Zubair dan Awwam. An gane? Wa hadha kazibun, wannan ba gaske ba ne. Bal allazi ba da bil qitali, wanda ya fara wannan, hum qatalatu Usman al mutamarkizina fi jaysh Ali. Su ne wanda suka ce Sayyidina Usman, wanda suke ƙarƙashin dirindin Sayyidina Ali. An gane ko? A can baya mun yi magana, sai da ba yi da alaka da su kwata kwata, amma dai sun makale a cikin rundunarsa. An gane? Ba da an wajadu anna Aliyan, bayan sun ga Sayyidina Aliyu qad salama Talha, yayi su tare da Sayyidina Talha wa Zubair, Sayyidina Zubair, wa qarrara ikhrajahum min jayshi. Sannan kuma ya tabbatar musu da cewa zai fitar da su wayannan masu kashe Sayyidina Usman daga cikin rundunarsa. Kun gane magana ko? Bayan an yi sulhu tsakanin Sayyidina Aliyu da Sayyidina Talha da Muawiya, ai da Zubair, sai to zai je isan yadda za a yi, lalle sai an fitar da wayannan mutane daga cikin wato rundunar Sayyidina Aliyu. To sai na su ashe mutanen sun samu labari cewa Sayyidina Ali yana shirin haka. To kafin ai wani abu, ai mun yi bayani ma a cikin zaman ko, kafin ai wani abu sai suka fara kai hari kawai, sai fara kai sara da harbi da kibiya da kashe-kashe da sauransu. Har sai suka kashe wannan mutumin, nan daga nan kuma sai aka fara yaki. Wa fiya aidan, a cikin wannan da ya ila yau akwai atumatul babu ala Zubair bin Awwam, akwai tuhuma bayyananniya ga Zubair bin Awwam bi annahu kana yuridu al-qital, wa yana son yaƙin, wa yahrudu alayhi, amma yana kwaitawa akan yaƙin. Wa hadha kazibun alayhi, wannan ba gaskiya ba ne. Falam yakun kadhalika, ba haka ba ne ba. Kama annaha tunaqidu riwayat al-ukhra, tana warware wasu ruwayoyin daban fi maqtal Talha, a cikin wato kisan da aka yi Sayyidina Talha. Fa hiya tazumu, tana riya anna Marwan asabahu bi samin, wai Marwan ne ya sami Sayyidina Talha da kibiya, sun markaza ilaihi wa zabahu. Kaji ba? Wai ya tafi zuwa gare shi ɗauko kayan yanka shi. Wa za lam yarfi ayi riwayatin ukhra, wannan bai zo ba cikin wata ruwaya daban. Bal allazi warada huwa darbuhu bi sahmi, abin da ya faru shine sara da aka masa da kibiya, sun mata ba da fataratin bisa babu nazif, sannan bayan a wani lokaci saboda zubar jini sai ya rasu. Walam yurid qissat zabhi, amma labarin kisan yanka bar zo ba. Wa fiha aidan, a cikin wannan dai ruwaya ta Hakim din akwai tuhumatun wa bi Talha, akwai tuma mabayyana ga Sayyidina Talha annahu mimman a'ana alaqatul Usmana, wai ya taimaka a wajen kashe Sayyidina Usmanu. Hadha kazibun, wannan ma ƙarya ne. An gane ko? Wa kadhalika Abban bin Usman lam yunkir zalika ala Marwan, haka nan an ce Abban dan Usman ma wai bai inkarin wannan ga Marwan dan hakan ba. Wa ka annahu sharikuhu fil jarima, kai ka ce tare suke ma cikin ba ya ce masa mun fara da ɗaya wanda ya kashe babanka ba, ka gani? Me ma yawa ke tumata bi haqqi Dalha, wanda yake wato karfa tuma da haƙƙin sai Dalha. Wa za kazibun aidan, wannan ƙarya ce ila. Wa hazil firyatul akhira, ita wannan ƙarya ta ƙarshe, masdaruha, inda ta zo, ana ji ko? Masdarin ta baki ɗaya huwal waqidiyu, shine Waqidi. Zalika kazzabu kama sai ya ci bayanuhu, wannan makaracin kamar yadda bayanin sun zo nan gaba. To wannan ita ce mas'ala ta wato ruwaya ta uku da dan Tamuri ya kawo. To za mu tashi kuma ruwaya ta huɗu, sai kuma Allah ya kai mu insha Allah. Eh, masha Allah. Amin. Masha Allah. Na'am. To ka tuma 106 ko? Masha Allah.